بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau ranar Laraba, 14 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda daidai yake da 9 ga watan 7 2025 miladiya. Mun zauna a daidai wannan lokaci ba don komai ba, malam, saboda wata hayaniya da ƙura da take faruwa a sahar kafar sadarwa. Wato a 'yan kwanakin nan na ga 'yan bida'a sun yawaita hayaniya da ɗaga maganganu akan ɗan uwanmu Malam Lawan, Shek Lawan Abubakar Triumph, hafizahullah.
Amin.
A wajen ƙoƙarin da 'yan bida'a suke, suna nuna cewa wai Malam Lawan ya nasabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwarkwata.
Subhanallah, subhanallah.
To amma hakan, malam, ya samo asali ne saboda akwai ƙullalliya a tsakaninsu.
Malam Lawan da 'yan bida'a.
Eh, tsakanin Malam Lawan da 'yan bida'a akwai ƙullalliya a tsakaninsu. To wannan ya jawo ya ba su dama, suka ga cewa ya kamata su bibiye shi, su samu lokaci da dama me za su iya jingina masa ko wata ƙura da za ta taso su lullaɓe shi da ita. Wanda mu kuma za ka kula a addinin Musulunci, Allah ta'ala ya tarbiyyantar da mu cewa duk yadda kake da mutum, duk yadda akwai shahana tsakaninku da shi, ka masa adalci.
Sosai.
Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Sosai sosai.
Kada wani abu da yake tsakaninku da wani ya ɗauke ku ya jawo ku kasa masa adalci.
Sosai.
Ku yi adalci, wannan shine yafi kusanci da takawa, kuma shine yafi kusanci da tsoron Allah. A sunna manzon Allah duk ya nuna mana haka. Mun gani asar a hadisai da kuma Qur'ani, ayoyi da yawa. Su malam, menene abin cewa a cikin wannan magana?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa.
Malam, babu shakka wannan hayaniya da kake magana a kanta na ji ta kuma na ganta. Abin da ta fi min kama da shi shine abin da Bahaushe yake cewa ne neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Mun sani cewa Malam Lawan, Allah ya kara masa lafiya, yana daga cikin mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu tarin baiwa ta iya riƙe maƙogwaron ɗan bid'a.
Amin. Sosai kuwa.
Sawawun ɗan bid'an nan ɗan Tijjaniya ne ko ɗan ƙalaƙato ne ko ɗan Shi'a ne, Kuma in ya kama baya kamun wasa.
mene. Kwarai da gaske.
Wannan ta sa ko da yaushe nema suke ina ne tuntuɓansa ike su kama.
Haka ne.
To wannan ɗin ma da suke tunanin sun kama, kwata-kwata ba tuntuɓe ba ne. Kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu a yanzu, kuma duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana da ƙwaƙwalwa da basira ta fahimta zai fahimta.
Insha Allah.
Wannan matsala da ta taso asalinta tagwaye ce, kuma ba ita ta taso kanta ba. Wani malami ne da ake cewa da shi Farfesa. Sharri ne da ita so daga gare shi, kuma sharrin ya haifi sakamakon daƙilewar ƙwaƙwalwa da yake da ita. A yi haƙuri idan kalmar tana da nauyi, amma ƙwaƙwalwarsa gabaki ɗaya ba ta aiki.
Wannan ai zahiri ne, malam.
Magana guda biyu ya faɗa. Maganar farko ita ce ƙoƙarin wanke Abdul Jabbar da cewa maganan Abdul Jabbar ilzami yake, ba tabbatar da ita yake yi ba.
aka masa.
A kanta igoya maganar Malam Lawan cewa Malam Lawan ya ambaci kwarkwata ya jingina wa ma'aiki. Wa'annan maganganun guda biyu da Farfesa ya faɗa gabaki ɗayansu jahilci ne.
Gaskiya. Ko da cewa na ga wai ya yi taraju'i.
To, ya yi taraju'i daga guda ɗaya saboda an samu wanda ifi shi ƙwaƙwalwa da hangen nesa ya kira shi ya nusar da shi.
cikinsu. Ya sanar da shi, ƙwarai kuwa.
To ita ma ta biyun wadda ijingina wa Malam Lawan, da ya samu wanda ifi shi kaifin ƙwaƙwalwa a cikin mutanensa ya masa irin bayanin da aka yi masa a ta farko, to da yadda ita taraju'i a ta farko haka zai dawo ita taraju'i a ta biyu.
Da aka yi masa a can, ƙwarai. La'alla Gaskiya ne.
Wannan ta sa za ka ga da abin ya taso suna ta harguwa, Malam Lawan ya kula su?
Da kula su.
Bai kula su ba ma, bai ma kalle su ba.
Sai kuwa.
Malam, menene ya faru? Da akwai wani ɗan ƙalaƙato ana cewa da shi Masussuka. Zan baka labarin a dunkule, sai kuma na kunna maka kaji. Masussuka ne ya ɗauki Sahihul Bukhari, sai ya karanta hadisin Ummu Haram. Da ya zo fassarawa, sai ya fassara cewa ga kwarkwata nan akan ma'aiki, ga shi ma har ya je gurin Ummu Haram ta cire masa. Ka ji maganan nan? A ɗabi'ar Malam Lawan, in dai ya zo karatu yakan ba da saƙo ko ya warwara akan maganar waye? Masussuka.
Sosai.
Malam, da Malam Lawan ya zo yin raddi wa Masussuka akan mas'alar, sai ya hakaito abin da Masussuka ya
faɗa,
sai ya ba shi amsa a kai. To wannan hikayar ta abin da Masussuka ya faɗa, ita suka ɗauka suka ce shi Malam Lawan ne ya faɗa.
Ya jingina masa.
Ka ji maganar nan biyu da na faɗa maka? Zan kunna maka maganar Masussuka ka ji, sannan kuma zan kunna maka maganar Malam Lawan yana hakaito cewa Titibiri ya ce, sai ya kawo maganar. Ma'ana magana wa yake kawowa?
Masussuka.
Maganar Masussuka yake kawowa. Kuma cikin ikon Allah da ya naƙal, ai haka dama ɗabi'ar yadda ike yi wa Masussuka raddi, haka ike yi. Wata ran ya kunna bidiyo sautinsa, sannan sai ya ƙara tisa maganar da ya kunna, sannan sai Haka ike yi.
martaninta. Haka ne.
Ka fahimci wannan magana ko? Bari ka ji abin da Masussuka ya faɗa.
Na'am.
A taƙaice za mu insha Allah. Bismillah, gashi.
Ka ce min kan annabi da kwalkwata, saboda Allah. Kamata mu maido hankalinmu kan hadisin nan don Allah. Mu kalli gidan manzon Allah, kuma mu kalli kazamta nan da Bukhari ya jingina ma manzon Allah. Allah ya ce sutura ka, ka tsarkake ta, ka tsaftace ta. To yanzu to tambayar da zan muku yanzu, da mu ce wannan bayanin da Bukhari ya kawo ƙarya ne ba a yi ba, da kuma mu gaskata Bukhari ɗan gata, mu ce da gaske annabi ya yi wannan abun, don Allah wanda za mu zaɓa? Mu kalli wannan magana don Allah. Kada haka kawai kiyayyen masu suka ta ɗauke ka, ana ce ma ai kafuri ne, zindiki ne, aka ce mai hujja ka ce malamin mu ne ya ce kafuri ne shi Masussuka. Shine kawai hujjar ka. Eh, malamin su ne ya ce Masussuka kafuri ne, saboda haka shi shine dalilin shi kawai. In aka ce to yanzu kai tun da Bukhari na ake zuwa aljanna, buɗa karanta, bai iya. To inda Bukhari ake zuwa aljanna sai na shiga ka shiga. To amma ina so mu kallo don darajar Qur'ani, mu kalli wannan magana da shi Bukhari ya ce shi manzon Allah yana shiga gidan matan nan Ummu Haram, kuma matarsa Ubada bin Samit ce. Sannan in ya shiga, bayan ta bashi abinci ya ci, gashi nan taflira asahu fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun masta kaza huwa yadhaku, sai ta kama kanshi tana kashe mishi kwalkwata da haka kawai habbaci ya ɗauke shi kawai, sai da ga ya halka kuma yana dariya.
Domin su suke kenan.
To kashe dai kwalkwata, gashi taflira asahu, taflira asahu.
Shi da kansa ya faɗa.
Ya kamata mu maido
Kana ji?
To wannan shine Masussuka.
Ka ji yadda ya buɗe Bukhari a karatun a baya, Sahihul Bukhari ya ɗauko ya buɗe, ya biya gurin taflir asahu, ya fassara shi da tana cire kwarkwata. Yanzu ma nan kaji da yake maimaitawa, tana cire kwarkwata, tana cire kwarkwata, tana kashe masa kwarkwata. Wannan maganar ita Malam Lawan sai ya hakaita, zai mata raddi.
To mu je ta Malam Lawan nan ai.
So nake wannan ta fito?
Ta fito sosai.
To shikenan.
Ta bayyana.
To bara ka ji abin da Malam Lawan ya ce. Tsaya ka ji, hikaya yake fa.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce annabi
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. Wane ne Titibiri?
Masussuka.
Yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata.
An ce Waye ce?
Ce yakan yana ya ce ana yakan je.
An ce.
Eh, yakan je.
Kaga yana hikaito mai Titibiri yake cewa.
Abin da shi ya faɗa. Yawwa.
Zaka ji.
Wannan yana daga cikin abin da Titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata tana cire masa.
Wannan waye faɗi wannan?
Titibiri.
Titibiri ne ya faɗa.
Sosai, hikayarsa
To bari ka ji fassarar malam.
Tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fasa.
Kaji ya canja fassarar shi kuma? Sai ya ce tana masa wasa da gashin kai saboda ya hakaito waccan. Shi yasa a sati mai zuwa ko a washe gari da ya zo karatu na gaba, sai ya hakaito maganar zai yi wa Bazallahi martani. Bari ka ji lafazin da ya amfani da shi.
A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa.
Ta dinga bincika gashinsa. Ka ji fassarar da yi. Wannan ita ce fassararsa shi.
Shi ma Allah.
Waccan ta baya ya ambaci sunan Titiɓiri sannan ya kawo ta.
Haka ne.
Kamar yadda wannan dama kuma shine al'adarsa, in ya tashi zai yi wa martani Titiɓiri ɗin.
Haka ne. Ya kawo zancen nasa ne warware shi.
Sai suka ɗauko ita waccan maganar da ike hakaito ta daga Titiɓiri, sai suka ce ai shi ne ma i faɗe ta.
Kamar dai yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, yace sun ce kaza, kuma sai ba da amsa.
Haka yake yi. Duk wanda yake bibiyar yadda yake yi wa masussuka raddi ya san haka yake yi. Shi ya sa na yi matuƙar mamaki da na ga 'yan bida'a sun ɗauki abin sun mai da shi biki.
Sun ajiye wancan, sun ɗauki
Ai Malam Lawan ya ce ba su san masussuka ya kamata su yaƙa ba.
Asalan.
Shi ya ɗauko Bukhari.
Sosai.
Shi ya biya yi masa wannan fassarar. Shi kuma malam ya hakaito maka mai masussuka ya ce, domin wannan shine al'adarsa gurin yi wa masussuka raddi. Ya kawo ta, sannan sai ya biya da bayani. Sati mai zuwa ya ƙara zama a mimbari, ya ƙara kawo jawabin, sai ya kawo shi da fassararsa. Sai kashi da fassararsa. Amma sai suka ji ɗaukan fassararsa da i, sai suka manta da cewa maganar wani ya hakaito ike mata martani, sai suka ce wannan maganar da ike hakaito
tasa ce. Tasa ce. To amma kana ga wannan son zuciya ne ko sun sani ne?
Wallahi malam, da yawansu ba ma su ji me ce ba.
Kawai
wannan farfesan shi ya kirki, sai shi ya saurari waccan din.
Ya ɗauke ta daga kan wancan.
Sai ya ɗauko ita waccan maganar, sai ya ce ai shi ya faɗa, tunda bai san asalin me yasa aka faɗe ta ba, bai san hakaito ta ake yi ba.
Shi kan ai ya ce baya sauraron mutane.
Ƙarya yake yi.
Yana sauraron.
Ƙarya yake, ƙarya yake. Wallahi malam yana zama ya kalli social media ya saurari komai, ba abin da bai sani ba. Akwai wata yarinya tana nan, ita yar TikTok ce ma. Na ga wani bidiyon sa ya ganta a bakin masallaci yana ke ba ke nake gani a social media ba, ki rage hawa.
ke komo Gaskiya ya tabbata.
Haba malam, yana hawa social media har yana ganin wannan ma yarinya. Sai malamai ne baya hawa ya gani suke cewa.
Wannan mai tabarruji Din.
Malamai ne baya hawa media ya ga me suke, amma yana ganin wannan yarinyar.
Gaskiya.
Ai abu ne da hankali ba zai karɓe shi ba.
Gaskiya, gaskiya.
To wannan malam ita ce gaba ta farko da nake son yan wasu ma fahimta kafin ma a fara tattauna akan masala.
Daga ina asalin maganar take?
Asalin ma Maganar ba ma maganar malam Lawan bace.
Daga ina take, Akan wa take, kuma wa aka yi wa raddi?
Asali maganar Masussuka ne ya faɗe ta. La'alla bayan karatu za mu ɗora full ɗin maganar Masussukan ajita.
Yayi.
Sannan shi ma malam ɗin mu ɗauko tasa da ike hakaitowar mu saka. So asali ina son yan uwa masu albarka mu fahimta cewa Malam Lawan malamin hadisi ne.
Gaskiya ne.
Don haka lokacin da ya zo yana yi wa Masussuka raddi, yakan hakaito mai Masussuka ya ce. Wannan ta sa a wannan karan da ya tashi sai ya ɗauko maganar da Masussuka ya faɗa, shi ya sa Titiɓiri yake cewa wai Sai i kawo magana, ma'ana yana hikaya daga Titiɓiri.
An ce kaza. Sosai.
Sai suka zo suka ce wannan hikayar da iyo shi ya faɗe ta.
Kawai an lizamta Tasa ce. Kaga wannan.
To a nan gurin magana ka take ta adalci.
sosai.
Wannan magana ta farko kenan.
Saboda da akwai matsala tsakaninsu.
Magana ta farko kenan kan makalla. Magana ta biyu, kwarkwata. Mu da magana kwarkwata yanzu, ita wannan magana mu jingina ta, zamu dakanta. Abin da ya tabbata shine idan za a bayyana akan cewa wane yana da kwarkwata a hadisi, ana ambata ta ƙarara.
Haka ne.
A ce wane yana da kwarkwata, ba a wani ɓoyewa.
Sosai.
Bara mu baka misali guda biyu.
Ba a jin kunyata, gaskiya ne.
Na farko, ka koma Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, zaka ga sun rawaito maka hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Anas yake cewa da Zubair ibn al-Awwam da Abdurrahman ibn Auf, kaga wannan attajiri ne, mai kuɗi ne.
Sosai, attajiri.
Yace haƙiƙa wa'annan mutum biyu, anna Zubair ibn al-Awwam wa Abdurrahman ibn Auf, shakawa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-qamla.
Sun kai koke gurin manzon Allah cewa kwarkwata na damun su.
Duk da shi wannan attajiri ne.
Kaga ƙarar suka ambace ta cewa suna da kwarkwata. Kaji ɗaya? Na biyu, in ka koma cikin Musnad al-Imam Ahmad da wani cikin littattafai, akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra. Shi ma Ka'ab ibn Ujra, annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa adahu al-qamlu fi ra'sihi. Kaga ita ma nan ƙarara aka kama ta da sunanta, aka ce sai kwarkwata ta dame shi a cikin kansa. Kaji ta ƙarara, ba a wani ɓoye ta.
Sosai.
Na uku, idan ka koma cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam, malam, sukan yi amfani da wannan kalma ta alfaliyu ɗin, faliyun ra'as, bincike kai.
Bincike kai.
Sannan idan bincike kai ɗin an samu kwarkwata, ana faɗan cewa ga kwarkwata an ganta ma mata kaza.
Sai a kashe ta.
Malam, a cikin Musannaf na Abdurrazzaq, ƙarƙashin hadisi na 1746, yake cewa daga Abdurrazzaq, daga Athauri, an Fitr, an Shimr ibn Atiya, daga Shahr ibn Haushab, an Abi Umama, daga Abi Umama al-Bahili, annahu kana yatafalla fil masjidi. Shi wannan sahabi Abi Umama al-Bahili ya kasance yana yin wancan alfaliyu ɗin. Shine hadisin Ummu Haram tafli ra'asahu ɗin. Eh, to shine a nan gurin ake cewa me? Annahu kana yatafalla, yana tsefe kansa, ko kace yana birkita kansa a cikin masallaci. To shine a cikin Al-Mu'jamul Kabir na Abul Qasim At-Tabarani, ƙarƙashin hadisi na 832, sai suke baka labarin a masallacin nan da ike yin alfaliyu ɗin, yana bincika kansa, an samu kwarkwata ko ba a samu ba. Shine yake cewa Abu Muslim yake cewa da yake cewa kala ice dakhaltu ala Abi Umamata, na shiga gurin Abu Umamata al-Bahili, wa huwa yatafalla fil masjidi. Shi ku a wannan lokaci yana yin wancan alfaliyu ɗin, yana ta taje cikin kansa a cikin masallaci. Sai ya ce wa yadfanul qamla fil hasa, sannan yana tona ƙasa sai ya binne kwarkwata.
Da yake shi ne masallacin.
Ma'ana an samu a cikin kansa ko a samu ba?
Sai ya zuba ta.
To kaga caje kan daban, samun kwarkwata a ciki menene? Daban.
Gaskiya, shay'un akar.
Ka gane ko? Kaga yanzu Abu Abdurrahman ibn Auf gata an sami, kaga Az-Zubair ibn al-Awwam gata an samu, kaga ga wannan Abu Umama al-Bahili an samu a cikin al-Musannaf an ce yana taje kansa, a cikin al-Mu'jamul Kabir an ce gata ma yana ganta a kansa har yana binne ta ma.
Gashi ƙarara. Wannan sahabbai ne mashahurai.
Kaga sahabbai ne waɗannan. To wannan sai ya mai da kai hadisin Ummu Haram. Shin Ummu Haram hadisinta ya nuna cewa akwai kwarkwata akan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya nuna? Idan ka ɗauki hadisin, za ka ga malamai suna saka shi a babuka da yawa. Kamar Alƙadi Iyad a cikin Ashifa ya ɗauki kalmar tsifar kai ɗin ko tajen kai ko taje cikin kai ɗin, ya saka shi a ƙarƙashin fasalin ƙasƙan da kai ko tawazu'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan ya tabbatar da cewa da akwai kwarkwata akan Annabi ba, sai dan ya nuna maka cewa da akwai nuni zuwa ga tawazu'un manzan Allah a cikin aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai kamar yaya aka rama kalla? A al'ada misali, akan zo gurinku a duba kafafunku ko akwai mai faso. Kai ko kafa ka babu faso, dan gaye ne kai. Mai duba faso da ya zo sai yake ƙoƙarin zai kamo kafarka, tare da cewa kai ranka ya daɗe ne, kai babban alaji ne. Idan ka fuske kafarka ka ce, "Kai, ni kafata za ka duba?
Kai ni za
Na ma kama da wanda za ka faso a kafarsa." Za a ce kana da ɗabi'ar ne girman kai.
Sosai, girman Sosai.
Amma in kai miƙe kafarka ka ce duba, Za a ce kai, wane yana da sauƙin kai, tare da matsayinsa, Kalla har ya ba da kafar sama a duba.
miƙa masa, ya duba. Da girmansa. Gaskiya ne.
To wannan Ummu Haram da take kaman gwaggo ce ga Annabi ko inna ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana bincike kan ba dan ta san za ta samu kwarkwata a ciki ba. Shi kuma ya san ba za ta samu ba, amma a ɗabi'arsa ta ƙanƙan da kai sai ya batta ya ce duba ɗin, yadda la'alla ta duba wa wani ko daga cikin 'ya'yanta ko jikokinta ta iya samu a cikin kansu. Shi ko babu a kansa, amma saboda ƙanƙan da kai zai batta ta duba ɗin.
In ta duba ta ba da labari, ta ce na duba amma shi ban ga komai a kansa ba. Wanda da za a ga kwarkwata a kansa, wannan kwarkwata babba ce.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, za mu cinye ta in za ta ciyu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma za mu girmama ta domin ta ɗamfara da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da za a kaddara a samu kwarkwata a kansa, to ta zama babba, ta zama mai daraja, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sosai.
Amma idan ka karanta hadisin Ummu Haram, za ka ga wasu suna saka shi a babun tawazu ɗin nan kaman shi Alqadi Iyad, wasu kuma sukan ɗauke shi ma su saka shi kaman Albayhaqi a cikin Dalailun Nubuwa, suna saka shi a babun abin da ke nuni zuwa ga tabbacin annabtar manzon Allah. Saboda Annabi sallama da ya shiga gidan wannan inna tasa yayi wannan bacci, sai ya mafarki, ya ga al'ummarsa akan kogi sun tafi yaƙi. Ya tashi yana murmushi, sai ya bata labari, ya ce wasu na gani a cikin al'ummata akan teku za su je yaƙi.
Saboda Allah.
Sai ya koma bacci, sai kuma ganin wasu irinsu. Da ya farka ya ce mata irinsu na sake gani. Sai ta ce roƙan man Allah ya sanya ni kasance daga cikinsu. Sai ce da ita a kina cikin tawagar farko. Kuma tawagar farkon da ta fita lokacin Muawiya sai ta kasance tana ciki, Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarta a ciki.
Kuma da ita sosai. Kuma ta yi shahada a ciki.
Sai suka ce to wannan yana daga cikin ababen da ke nuni zuwa ga annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alamun nubuwa.
Hadisi ne da Bukhari ya fitar, hatta al-Imam Malik ibn Anas a cikin Muwatta ya fitar, wanda hadisi ne da yake da girman sha'ani. Babu wata gaba a cikinsa da zaka ɗauka ka ce wannan abin ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ma duka malamai ba su fahimci haka ba.
Babu.
Tunda
Wa ja'alat tafli ra'sahu, sai ta kasance tana bincika kansa.
sun ga hadisin gaba ɗaya.
Bincika kan ba yana nufin gafar kwata ba. Kamar misali aka rama kan labaran kara maka wani misali. Akwai abin da mata suke yin sa a cikin gida, ana cewa da shi tsinta.
Haka ne.
Tsinta ta shinkafa misali.
Shinkafa. Sosai. Komin kyanta.
Sai ka kawo mata shinkafa yar waje, sai aka zuba ta a faifai, sai ake za a tsinta. Wannan zuba shi a faifai din a bincika, menene sunansa?
Duba ne.
Sunanta tsinta.
Tsinta.
Amma sharaɗi ne sai an samu abin da za su Ba sharaɗi ba ne.
Ba sharaɗi ba ne. Sosai.
To fa shine fa abin da ya faru. Ta dai bincika kan, wanda bincika kan akan yi shi dan a samu, amma ba ana nufin an samu ba.
Lalle ne. Baya nufin an samu.
Ka fahimci wannan? To amma aka rama kallawo a ƙarƙashin wannan, malaman da suka yi sharhin hadisin suka ɗauki gabar tafli ra'asahu, zan kawo mana malamai guda 10.
Kai tsaye ko Ba dan su kenan ba.
Haba malam, zan kawo mana malami 10 wanda duk wanda ya zo bayanin tafli ra'asahu yana ambaton kwarkwata, amma ba dan ba dan tabbatar da ita akan Annabi ba, sai dan a gaya maka cewa shi tazakan da tsifakan da bincika kan akan yi dan cire kwarkwatar ko cire wata ƙwaro ko cire wani yayi ko wani abu da ka iya makalewa kai.
Al'ada haka ake. Sallallahu alaihi wasallam.
Malami 10. Malami na farko, Malam Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, da yake cewa wa qawluhu tafli ra'asahu ay akhadhat minhu al-qamla.
Inji Ibn Hajar.
Haka ya faɗa karara. Yace abinda ake nufi da tafli ra'asahu ai ta nufi cire kwarkwata daga cikinsa.
Wani malami ne wannan?
Ibn Hajar.
Masha Allah. Na ji wasu na cewa ai nasu ne.
Ka ce Ka ce ta nufi cirewa.
Malamin hadisin ne.
Eh, akhadhat ta nufaci ta cire. Amma da ta bincika ta gani? Bata gani ba, dan da an gani za a rawaito maka a gaya maka.
Sosai, ba a shakka. Sosai da
Wallahi kuma sai ka ganta a cikin jerin dabbobin manzon Allah.
Sosai.
Yadda za a ce da kai ga jakin Annabi ko, sai an faɗe ta ita ma a sa mata suna, kuma sai an girmama ta.
Gaskiya. Sosai.
Amma da aka bincika ba a samu ba. Mun gane wannan?
Na'am.
Abu na malami na ɗaya kenan. Malami na biyu, in ka je gurin al-Imam al-Aini, Badruddin al-Aini, a cikin Umdatul Qari tasa, Eh, yake cewa wa qawluhu tafli ra'sahu bi fatihi ta'i, da yi wa ta'un fataha, wa iskanil fa'i wa kasril lami, yace ya'ani tufattishul qamla min ra'sihi.
Sharhin Sahih Bukhari. Tana bincika.
Tana bincikawa, tana nemo. Shine tufattishu.
Kowa za ta samu.
Tana bincikawa, tana nemo ina kwarkwata take akan dan ta kashe ta, amma babu ai.
Sai ya ce min fala yafli, daga fala yafli ne. Fala kaga fi'ili ne madi, yafli kuma mudari'i ko?
Mudari'i ne.
Yace min babi daraba yadribu, faliyan masdara kenan. Sai ya ce wal faliyu akhdhul qamli minar ra'si.
Min ar-ra's.
Asalin kalmar alfaliyu a larabci shine aikin a bincika kai dan a cire kwarkwata.
In an faɗe ta. Ko za a samu.
Wannan al'aini ne yake faɗa. Kaga nan fa'ida ce yake baka lugawiyya, ba dan tabbatar da abin a ce an same shi ba.
Sosai. Haka ne.
Malami na biyu. Malami na uku a karama kalla, Irshadus Sari na Qastallani, shi ma sharhi na Sahih Bukhari, ya ce fa'at amatu wa ja'alat tafli ra'sahu, ya ce bi fatihil musannatil fawqiyya, ta hanyar yi wa ta'un mai ɗigo biyu akan ta ɗin nan fataha, wa iskanil fa'i wa kasril lami min fala yafli min babi daraba yadribu.
Mm. Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yace ya'ani tufattishu sha'ara ra'sihi, tana bincika gashin kansa, shine tafli din, tana bincika gashinsa, wanda akan bincika gashin kamar da na faɗa dan a samu kwarkwata ko watanta, amma da aka bincika an samu ba a samu ba.
Mhm. Bubbuɗe. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Shi kuma tawazu ya san babu a kansa, amma saboda tawazu da kankan da kai sai ya ce duba hajiya, ba abin da zaki gani a kai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Sallam.
Me abin rigima a nan?
Wallahi kam. Babu.
Me abin rigima a nan?
Babu.
Kaga idan za a yi rigima da wai kamata a yi rigima da wancan masussuka da ya kirkiro maganar.
Da shi wancan da ya fara magana. Mm, sosai.
Na huɗu shine Hashiyatu Sindi ala Sunanin Nasa'i, a ƙarƙashin hadisi na 3171 yake cewa tafliyar asahu bi fatihi ta'in wa sukuni fa'in wa kasri lamin, ay tufarriqu sha'ara ra'si.
Mhm. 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 Mhm.
Yace ai tana rarraba gashin kansa ne, tana ta bubbuɗe gashin kansa, shine tafli, tana bubbuɗe gashin kansa ɗin, wa tufattishul qamla minhu, tana ta nemo ina kwarkwata a ciki tana dubawa.
Mm. Mm. Mm.
To ta duba babu ai, amma ana gaya maka haƙƙin aikin.
Mm.
Me aikin yake nufi shine bincika kan dan nemo ta,
Dan kaza ake yin sa. Mm. Ba sharaɗi ne kuma sai an samu ba.
ba sharaɗi ba ne ba sai an ganta.
Mm. Mm.
Shi yasa su ma haka suke ta nanata maka.
In an ganta dama don haka aka yi.
Shi yasa zaka ji santa cewa da kai tufattishu, tufattishu tana ta bubbincikawa ne, taftishu sha'ar, bubbincika gashi shine alfaliyu din.
Mm. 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 Mm.
Amma dan ayi kaza, to yin ba lalle a samu ba.
Mm.
Kamar yadda ne maka misali da shinkafa can, a zuba shinkafa a faifai dan a yi tsinta, ba lallai ne a samu bintin da za a tsince ba.
Mm. Mm. Wanda inda za ka ci abincin ka ji tsako ka ce baki bincika ba ne?
A karmakan lawo, in ka je gurin masu sai da shinkafa yar awo, za su in ka zo za ka duba mai kyan, sana hana ka duba, sai a mai kyau ce baka duba ba, a cewa za a yi duba ka gani, sai ka duba, dubawa za ta tabbatar maka da ingancin.
Mm. Ina. Ina. Dole sai ka duba. Ka ga akwai abin tsincewa a ciki, yawwa shine. In babu sai ka siya. Kuma za ka siya ka siya da.
Mun gane ko? Wanda wannan yana ƙara nuna mana waye manzon Allah.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Malam cikin kansa an duba ba a ga komai ba.
Mm.
Da ba a duba ba da sai wani mamakin sai ya ce ai akwai duba ne ba ai ba. To sai aka ce da kai ga ma shi an duba, amma ba a ciro komai ba ai.
Mm. Gaskiya. Sai an duba an bincika. Mm. Da ba a nassanta ƙarara ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yawwa, amma wani lokacin malam kiyayya sai ta dinga tunzura wasu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ya zan na cutar da wani, ya zan na cutar da wani, sai ta tsare ta kansa a karama kalla.
Gaskiya ne. Kuma sai su ta tsaraita kansu. Wallahi abin mamaki.
Wani lokacin wato wallahi malam kiyayya ce ta yi zafi da yawa.
Mm. Gaskiya, gaskiya.
Malam kaga yadda wasu ke haya gaga, suke ɗaga murya, suke ɗaga sauti.
Mm. Sai an zo an yi kaza, sai an yi kaza.
Mu yanzu a zo a zauna da shi da ice me, idan malamai ne shurrahu ga su suna faɗan alfaliyu ɗin kuma su ambaci kwarkwata ɗin.
Da ya ba da kariya. Mm. Wato malam na yarda da magana da kake ta shi professor nan malam.
Kai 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 kai, haba malam, haba malam.
Ya ce kwata-kwata ba ma magana ba ma a taɓa yin ta ba. Wai shi duk bai san wani maganganun ba ne?
To ka iya cewa bai sani ba, gaskiya kusan maganarsa ta fi kusa da bai sani ba.
Saboda an ce larabci ya koya.
Larabci ne haka to, amma ba ka san malam, kada ka taɓo 'yan Arabiya.
A yake shi bayi da ilimin hadisi. A'a to a'a ai akwai 'yan arabiyan da suna Arabiya kuma suna shiga cikin fiqh da sauran ulum.
Ka san akwai mutanen mu fa. Kuma abin da ba su sani ba suna tambaya.
Sosai, ba kuma sa ganganci.
Wannan malami na huɗu muka kawo.
Mm.
Malami na biyar, Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarakfuri, yake cewa tafli ra'asahu bi fatihil musannati, sharhin Tirmizi ne, sharhin Sunan Tirmizi ne.
Mm. Mhm. Mm. Shi Tuhfatul Ahwazi sharhin waye ne? Yawwa, kowa ya ji. Mm. To za a iya zuwa a neme shi.
Yake cewa tafli ra'asahu abin da ake nufi bi fatihil musannati wa sukunil fa'i wa kasril lami, ay tufattishu ma fihi,
Mm-mm.
tana bincika abin da ke cikin kan, minal kamli, wanda ta yi kwarkwata ce ko watanta.
Mm. Mm.
To an bincika babu.
Mm.
Kaga maganar su duka tana a layi, tana zama abu ɗaya. Sai na bakwai ko na shida, al-Minhaj na al-Imam Nawawi, Abu Zakariya Nawawi, ya sharhin sa yana da Muslim, al-Minhaj a sharhin sa yake cewa qauluhu tafli bi fatihi ta'i wa iskanil fa'i fihi jawazu faliyir ra'si.
To kaji shi kuma inda
Yace shi fiqhu ma iciro. Yace a cikin wannan hadisin, tunda har za a bincika kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a ciki da akwai halaccin a bincika kai.
Ma mutum ya zai ba da kansa
a bincika masa. Kaji ɗaya ko? Sai ya ce wa qatlil qamli minhu. Sannan kuma idan da za a ga kwarkwata a kai, ya halatta kenan a kashe ta, domin bincikawa da ake in an samu cirewa ake yi. Ka gane ko? Ya ce wa min ghairi, haka da wanin sama. Qala ashabuna, ya ce kai malaman mazhaban mu ma ta Shafi'iyya sun ce qatlul qamli wa ghairihi min al mu'dhiyati mustahabbun. Kaga duk fiqhu suka cira daga cikin ma hadisin.
A ciki.
Kaga su malamai hadisi alheri ne a gurin su.
Zuciyarsu a wanke take ma.
Amma malam ka ga mutum, wallahu musta'an. Na takwas, Shamsul Ulum na Nashwan ibn Sa'id al-Himyari al-Yamani yake cewa tufalli ai akhrajal qamla. Yace tana nufin an yi yunkurin cire kwarkwata. Wai ya ɗauki ma'anan ne wannan lugatan ta fuskar lugha. Al-Imamu Zarqani a sharhin sanan Muwatta yake cewa wajalasat tafli bi fatihil fawqiyya wa iskanil fa'i wa kasril lami.
Wato yadda za ka karanta abin ma duk sai sun
min fala yafli ka daraba yadribu. Yace ai tufattishu, tana bincikawa Fi sha'ari ra'asihi, a cikin gashin manzon Allah sallama.
Bincikewa.
Yace li ikhrajil hawami, ya ce domin cire ƙwarika.
Ƙwarika jami'in.
Ƙwari. Aulit tanzifi, ya ce kai ba fa lallai fa dan ka gane cewa bincikawa dan a cire kwarkwatar ba wai lazimi ba ne.
Dan tsafta ne.
Eh, sai ya ce a takan yiwu ma bincikawar ba don cire kwarkwata ba ne ba, don tsafta ne. Tsafta kuma san kala kala ce. Akwai sanda za a yi duban tsafta don a cire, akwai sanda za a yi duban tsafta don a tabbatar da tsaftar.
Haka ne.
Akwai abin da ake yi muna boarding school lokacin, ake cewa da shi wanda za a zo ɗaki a duba, inspection ake ce masa. Ɗalibai za su jeru, za ku saka uniform ɗinku, kun yi tsaftar fa, amma za a zo a duba ku don a tabbatar da tsaftar taku.
A kalli farce, gashi, waye. Sosai. Ko ina sai an duba, har baki.
Ka gane ko?
Ana wankewa.
Yauwa, to shine wannan. Sai ya ce waqtulifa, amma yi saɓani, hal kana fihi qamlun wala yu'dhihi, shin akwai kwarkwata ma akan amma tare da haka ba ta cutar da shi, au ko kuma lam yakun fihi aslan, ko kuma ma tun asali ma babu ma kwarkwata a ciki.
Babu ma a
Akwai ba ta cutarwa ko kuma ma babu a ciki.
Kuma Babu.
Me yasa za a yi saɓani? Da akwai ai da ba za a saba ba.
Ko ɗaya.
Da an ce akwai, an rawaito an ce akwai, za a saba?
Ko ɗaya.
Ba za a saba ba. Amma rashin samun shi yasa ma kai saba. Malam, kaga wannan magana ta tara ko? Na 10, Aunul Ma'bud.
To.
Shi ma sharhi ne na Sunan Abi Dawud na Al-Azim Abadi. Yake cewa tafli ra'sahu bi fatihil fawqiyya wa sukunil fa'i wa kasril lam min babi daraba yadribu, ay tufattishu ra'sahu, tana bincika kansa ne listastakhrija qamlahu, domin ta cire kwarkwatar cikinsa. Amma akwai kwarkwatar a ciki? Babu, dan ba a cire ba.
Gaskiya. Mutum 10 kenan.
Kaga in ka dunkule maganganun su duk gabaki ɗinsu suna Dabdala ne akan magana guda ɗaya.
Ɗaya iri ɗaya. Guda ɗaya.
Shine me? Tafli ra'asahu, shine tana bincika kansa da da nufin ta cire.
Ko za a ga wani abu da za a
Sabanin wancan hadisin na Abu Umama Bahili, aka ce gashi nan a masallaci yafli fil masjidi, yana yin wannan alfali din a masallaci, sai kuma gashi an rauto maka aka ce an gan shi ya cire kwarkwata har yana binne ta.
kawo Ya binne ta. Ga kuma da suka kawo kuka, Abdurrahman bin Auf.
Ga su Abdurrahman ibn Auf su suka ce ya Rasulullahi, ga kwarkwata na damu.
Su dame su ma gaba.
Shi ku aka ce an bincika.
Kuma in akwai za a bayyana.
Haba malam, za a gaya maka mana.
Kwarai da gaske.
Za a baka labari a ce gata amma babu.
Zahiri ne.
Kuma yadda nake faɗa, da za a kaddara akwai, to da wannan kwarkwatar babba ce.
Ba irin sauran kwarakwatai ba ce.
Gaskiya ne.
Ba za ta zama daidai da sauran ba, wallahi malam, sai an girmama ta.
Yanzu malam, wannan mutum 10 su kenan a duniya, ko rabi ma ba a kawo ba?
Wallahi malam, sun fi mutum 50.
Duk suka yi irin wannan magana?
Wallahi sun fi 50.
To kaga
ba ma wani wanda ya saba wannan.
Abin da ya rage wa mai sauraro shine je bincika.
Malam, ba wanda ya faɗu ba na, ina gaya maka, in dai malami ne, ai matsalar take faruwa yanzu, irin abin da profesa suke yi, mas'ala ce ta ilimi, sai su ɗauke ta sai su danƙa wa wawayen gari jahilai ita.
Wallahi malam, wallahi.
Malami yana wa wani raddi, ya hakaito maganarsa yana martaninta, ka ɗauke ta ka ce shi ya faɗe ta.
Mai da ita tasa ce.
A lokaci guda ka ɗauki maganar Abdul Jabbar ka ce dan ba shi da gata ne.
Kaga ya kauda
Daga baya ka zo nuni ga cewa akan kuskure kake, da wani ya kira ka ya nusar da kai akan ta biyun, sai ka zo ka janye ta. Ta farkon ita ma da a ce adali ne, da ita ma ta farkon da adali ne, sai ya janye daga kanta, domin shi malamin ba maganarsa ba ce.
ce
Mun kawo maganar asalin mai maganar da yadda ya faɗe ta, a haka malam Lawan ya hakaito ta ike mata martani, amma suka ɗauke ta suka ce shi ya faɗe ta.
Wato kamar ya yi amfani da al'umma ba sa karatu gaskiya.
Malam, gauga iyun ne inda i kaɗa ka kalli ka kalli sahar mana da i faɗa, ai ko inda ba wai sun karɓi maganar dan sun ji ta bane, sun karɓi magana ne kawai dan wane ya ce.
wannan ba wani Waye ya faɗe ta, haka ne.
Su kuma laifinsa yana ɗaukan Jawahirul Ma'ani ya karanta, yana raddin shubuhat ɗinsu da bid'o'insu da shirkokin da suke a cikin ɗariƙarsu.
Saboda haka suna so a sakata shi.
Wannan fuska ta farko kenan malam.
Gaskiya.
Fuska ta biyu, bisa ittifaki na musulmi, ciki ka haɗa hadda Asha'ira, domin su fasali suke warewa na musamman akan cewa al'aradul bashariya, bijire-bijire na ɗan adam taka, sun halatta a haƙƙin annabawa.
Su Asha'ira ɗin.
Fasali guda ka ɗauki tun daga kan Ummul Barahin na Sunusi, kai sama zuwa sharhikansa, zuwa duk littafin da hannunka zai kai na wanda yake bayani akan aƙidar Asha'ira, zai tabbatar maka da cewa al'aradul bashariya a haƙƙin annabawa ja'iz ne.
Gaskiya. Na mutane ne.
Abin da ya danganci annabawa su buƙatu zuwa ga cin abinci, su sha abin sha, wanda wannan zai resulting zuwa ka su shiga ban ɗaki su biya buƙata, ja'izi ne a haƙƙinsu.
Gaskiya ne.
Tare da cewa idan ka kalli wannan abun a wata mahanga taka ta ɗabi'arka, sai ka ga kaman akwai ɗan ƙaiƙayi gurin jingina musu haka.
Haka ne.
Amma duk musulmi ya yarda da wannan.
Gaskiya ne.
Ya halatta a haƙƙinsu jingina musu buƙatuwa zuwa ga iyali, mata, samun 'ya'ya, wanda psychologically idan ka kalli abin a haƙƙinsu sai ka ji akwai ɗan ƙaiƙayi a ciki.
Haka ne.
Mun gane a karama kalla?
Gaskiya ne.
Haka suke bayani hatta akan abin da ya shafi rashin lafiya. Rashin lafiya a haƙƙin annabawa ita ma ja'iz ce.
Suna rashin lafiya.
Suna yin rashin lafiya.
Sosai.
Haka ne ko? Annabi Ayyub shekara nawa yana rashin lafiya?
Wallahi, sosai ko.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya.
Ya yi ciwo sosai.
To idan ya inganta cewa haƙƙin annabawa sukan yi zazzaɓi, kamar yadda Allah ya ba mu labari akan Annabi Yunus ko, lokacin da kifi ya dishe, fa nabaznahu fil ara'i wa huwa saqim Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, zuwa ƙarshe.
Huwa saqim.
Kaga a haƙƙin annabawa ma sukan yi me? Rashin lafiya. To idan wani ya zo zai togace wata rashin lafiya ya ce ban da wannan, me ake buƙata daga gurinsa?
Hujja.
Hujja, nas.
Shi zai kawo hujja. To malam, suka mutu.
Wannan ina maka bayani akan bisa kaddara cewa annabi yakan kamu da rashin lafiya nau'i kaza. Bil akhas ka ɗauki ita kwarkwata. Wannan ba ina tabbatar da ita ne ga annabi ba, amma ina kawo wannan a bisa tishin haske zuwa ga ɗaliban ilimi, su yi haƙuri su dinga ba wa ilimi haƙƙinsa.
Gaskiya.
Malamai su ji tsoron Allah, su daina ɗaukan jahilai wawaye
Gaskiya.
waɗanda ba su san ina aka dosa ba.
Su musu ɗora.
Na farko, suna zantar da su da ilimin da ba su cancanci a zantar da su shi ba.
Gaskiya, gaskiya.
Na ɗaya kenan. Na biyu, buɗe musu ƙofa su shigo su yi magana cikin abin da ba su da cancanta su yi magana a kai.
A ce kawai in hadisi kaji ya saba da ƙwaƙwalwarka ka jefar da shi.
Kaga aqlaniyun ne kenan wannan.
Wannan hankali wa da wa ka ba wannan damar?
To sai hankalinka ya daidai da shari'a zaka yi aiki da
Dawa ka ba wannan? Akar makallahu, idan ka koma cikin Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisi na 11889, al-Mustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, hadisi na 119, al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, hadisi na 510, al-Imam al-Baihaqi a littattafansa guda uku da As-Sunan al-Kubra, hadisi na 6533, Shu'abul Iman, hadisi na 9317, al-Adab nasa, hadisi na 729. Duka zaka ga sun kawo hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri, hadisin ya zo a wasu littattafan, a wasu hadisan da waɗansu alfas ɗin, amma dai kusan ma'anarsu iri ɗaya ce. Kuma hadisi ne da matakinsa ya kai mataki hadisi sahihi, wanda zaka ga hatta al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da ya rawaito hadisin ya ce sahihi ne ala sharti Muslim. Abu Sa'idin al-Khudri yake cewa wada'a rajulun yadahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ɗora hannunsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a jikin annabi. Faƙala, sai ya ce, wallahi ma utiqu an ada'a yadi alayka min shiddati hummaka ya Rasulallah. Ya ce wallahi ya Rasulallah, tsananin zafin da na ji a jikinka na tsananin zazzaɓi, ai ba zan iya ƙara ɗora hannuna a jikinka ba. Ya ji jikin ya yi rau. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya ce da shi, inna ma'asharal anbiya, haƙiƙa mu taron annabawa, yudha'afu lana bala, idan jarabawa ta zo daga Allah, Allah yana ninka mana ita ne, kama yudha'afu lana al-ajr, kamar yadda ladan mu ma ike ninkuwa, to haka jarabawar da takan iya samun mu ita ma mai ninki ce. A cikin ruwayar hadisin ce zaka jana cewa mafiya tsananin azaba ko jarabawa Al'anbiya, sai kuma waɗanda za su biyo su cikin salihai.
Shaddul bala. Ashadul bala al-anbiya. Gwargwadon tsoron Allah.
Yawwa, da gwargwadon nagarta. Shine ike cewa in kana nabiyyu min al-anbiya, ya ce kai kaji, akan samu annabin Allah daga cikin annabawan Allah yubtala bil qummali, akan jarrabe shi Da kwarkwata, hatta yaqtulahu, har kwarkwatar ta zama ita ce sanadiyar mutuwarsa.
Da kwarkwata. Kashe shi. Annabi guda mana.
Yace wa in kana min al-anbiya la yubtala bil faqr, wa in kana an-nabiyyu min al-anbiya la yubtala bil faqr. Yace kai ba kwarkwata ba, wani annabin kuma sai a jarrabe shi da Talauci.
talauci.
Mahallu shahid shine ka duba yadda Annabi sallama ya ambaci cewa annabi akan jarrabe shi da me? Kwarkwata, kuma har ta zama sanadiyar mutuwarsa ba. A ƙarshe annabi ya ce da su, to wallahi wannan jarabawar da suke ciki ta fi soyuwa a gurinsu da sanya musu farin ciki su annabawa sama da farin cikin da ɗayan kuzin aka ɗauki kyauta aka bashi.
Allahu akbar.
Dan a nuna maka su ba sa ganin jarabawa daga Allah zuwa gare su a matsayin kaskanci.
Kaskanci ce ko Allah bai so su ba haka.
Annabawa ba irin mu ba ne.
Gaskiya.
Annabawa ba irin mu ba ne. To idan ya kasance annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan, ya ce takan yi a haƙƙin annabi hatta kwarkwata ta same shi, hatta zama sanadiyar rasuwar sama. Ga maraji ina mun kawo.
Na ji har da mutuwa.
Malam, me yasa yau za ka ɗauki irin wannan magana kamar ita ta zama ta atifa? Ya za wane ya zagi annabi, a tara duniya a kansa, a zo sai haba.
hankali zo ai kaza, Sai an yi kaza, sai an yi kaza. Saboda
Wannan zai nuna maka cewa malam, kaso 90 na mutane wallahi duk jahilai ne.
A sosai sosai sosai, kuma suna suna hukunta al'amura da
Aƙalla mafi karanci lokacin da labari ya zo maka akan wani, musamman wanan nan ka san malami ne ba jahili ba ne, ka yi wa kanka afuwa, kar kai saurin yin magana, ka tsaya ka ji ya haƙiƙar abin nan yake. Ta yi labarin nan daga gurin makiyinsa yake. In kai magana sai ka ji kunya. Yanzu abun kunya, akwai ɗaya daga cikin wanda na ga sun yi magana akan wannan, akwai da yawa da na ga sun yi magana, wannan duk ba su cancanci a yi magana ma akan su ba, duk daga wawaye sai jahilai sai yan iskan gari.
Ƙwarai kuwa.
Mawaƙi ne.
Eh, shine dama abin da nake so in tambaya, Hafiz Abdallah ko?
Hafiz Abdallah sunansa. Na yi mamaki da na gan shi, har da shi inda suka fito suna maganar wai su ba za su yadda da maganar kwarkwata ba. Masu su gane fai faɗe ta maganar.
Sanda Masussuka ya faɗa ba su ce komai ba, ta Malam Lawan da ya maimaita ta Masussukan ya hakaito ta zai mata raddi, ita ce mai matsala a gurinsu.
To shi yana da wani rabo ne dama a ilimi.
Wannan Hafiz Abdallah yana bakin kansa ne da waƙa. Amma ni yanzu ka ce da ni in nuna ɗaya daga cikin makiya manzan Allah da na sani, shi zan nuna a gaba. Malam shi ya ci tuta, ya faɗi kalmar da tun daga kansa har zuwa yau ban ƙara jin wani da ya faɗa manzan Allah irin ta ba.
Gaskiya, ai ba za ta maimaita ba.
Ya ce yanzu nan ya ce manzan Allah ya ce da ni kan na ƙara maulidi, ya ce wallahi sai
Sai ya yi ƙwarai.
Annabi ya ce kan ne kaza, ya ce wallahi sai na yi.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da ya iya jara'ar gaya wa manzan Allah wannan, Kuma har yanzu bai iya fitowa ya ce jama'a, maganan nan da na faɗa ku yi haƙuri akan ta ba.
Wannan ƙarshen raini Kuma wai yau shi ne yake nema wai. Na janye.
Akan annabi ya faɗe ta, wallahi ban taɓa jin wani ya faɗa ba.
Gaskiya.
Kuma tun daga kansa ban ƙara jin wani ya sake faɗa ta ba.
Ni ma haka.
Kuma har yanzu ban ji ya fito ya tuba akan ta ba. Ni a guri na wannan magana kafirci ce, domin mafi girman abin da mutum zai annabi ya raina annabi To har da Har da shi a wanda suka fito suna cewa su ba su yadda ba.
A kai tsaye, tsaye. Ai a gurin Allah ma haka ne, akwai ayoyi da yawa akan haka. Su hadda suka rai abu da
To ai wanda kake cewa ma baka yadda ba, ai bai ma faɗa ba. Asali bai ma faɗa ba ma, ya yo hikaya ne daga Masussuka, don mun kunna maganar Masussukan ya faɗa rili.
Kuma ya masa raddi. Sosai.
Sai ya zo yana masa martani, kuma mubasharan ya haɗa maganar da sunan Masussuka, ya ce irin wannan ne Titiɓiri ya ce kaza, sai aka cire titiɓirin, aka cire Titiɓiri wai an ce, sai ya cire titiɓiri.
suka cire wata. Sai suka cire, sai suka kawo wancan. Mala abin nan suna sani suka yi.
Ka duba fa da zai hakaito maganar titiɓirin, sai ya ce titiɓiri ya ce wai an ce. Kaga ma'ana hatta abin da ya nakalto daga titiɓirin shi kansa bai da shi ba.
Ya karɓe shi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Zahiri bai nuna ya cewa ya shi Yasa ya biya mai karatu.
Shi kansa bai yadda da abin ba fa. Amma saboda tsananin ƙiyayya da kullewar ido da neman yazan wannan da ya matsanta wa bida'a da shirka da suke yi, su sun yi masa wani sharri, sun haɗa shi da jahilai, sai suka yi fentin maganar, suka raɓi a bayan wancan farfesa ɗin mai kame kame, saboda shi ya ƙirƙiri sharrin ya fara faɗarsa, ko in ce rashin fahimtar shi ya ji ba daidai ba, ya je ya gano wa kansa ba daidai ba, ya zo iyaɗa. Wannan farfesan ya ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Ya ji tsoron Allah.
Wato akrama
Sannan waɗanda ake ƙoƙarin a tunzura su, don da zaka ga sautin su yana koma zuwa ga abu ɗaya, gwamnati kaza. To in su mahaukata ne, in su taron jakai ne su, amfani da kalmar jakai din ta fi da sauƙi.
Shine. Jahilan dai.
Eh, ita ma gwamnatin irin ku ce.
Shine na fa.
A cikin gwamnatin nan akwai manyan malamai.
Sosai da gaske.
Akwai manyan masana masu nazari.
Sosai kuwa.
Akwai ƙwararrun jami'ai.
Sosai.
Duk motsi sun san shi. Idan aka faɗi magana, suna da ilimin da za su kirawo Malam Lawan su ce ya kace kaza, me kake nufi?
Sosai da gaske, sosai.
An yi haka ko? Suna da wannan ilimin da za su yi wannan. Na biyu, suna da sani akan cewa Abdul Jabbar da ake cewa ya yi irin ta Abdul Jabbar, Abdul Jabbar wani mataki aka fara ɗauka a kansa? Sai da aka fara ɗaukan matakin zo ga ka ga malamai yan uwanka, me kace maimaita nuna shi.
Kuma ya kasa.
Me kace maimaita shi nuna shi, yana ina, ina ka gan shi? Babu.
Suka ba shi lokuta shekara guda.
Abinda Malam Lawan ya faɗa za ka ce nuna shi a littafi babu?
Shi ne fa.
Ba za ka ce nuna maka littafi babu ba.
Gashi ma yanzu mun nuna shi gashi.
Ba za ka ce nuna maka littafi babu ba, ko ambaton kwarkwata ko wani abu mai kama da haka. Amma nasabta ta zuwa ga annabi, wannan hikaya ce daga Masussuka. Hikaya ce, wani ne ya faɗa, sai i faɗi sunansa, sai i ce titiɓiri ya ce wai an ce, me an ce? Siga ce wannan ta tamridi.
Siga tuni.
Siga ce da take nuna baka yadda abin da ka faɗa ba haka yake ba. Da wannan sigar ya hakaitar da labarin ko ya hakaito daga Masussuka, sannan sai ya faɗi tasa fassara a gaba mubasharan kuma.
Kai.
Kuma bayan kwana 2 ya sake zuwa ya maimaita, ya ce tana bincika kansa, ya ƙara faɗa a haka. Inda waccan fassara ya faɗa, me yasa kwana na biyu ma bai maimaita ta ba? To malam, nasihar da
Kuma koma itan ya ce ga abin da malamai suka yi magana.
Nasihar da ka buɗe mana akan ta shine jin tsoron Allah a karan fari, sannan kuma lazimtar adalci ga dukkan ɗan adam.
Shine. Yin adalci Ga masoyi da maƙiyi, da kafiri da musulmi.
Masoyinka da maƙiyinka.
Kowane.
Wannan ta sa na ji daɗi da malam ya yi biris da wannan haushin da karnukan suka fito suna yi. Yan, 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 yan. To yan uwa masu albarka, wannan kusan a taƙaice Shine abin da ya faru, kuma na san insha Allah akwai jawabi da yawa za su fito daga bakin malamai.
Sosai sosai.
Wannan dai a ɗan babun a ce nasiha.
Kamar nasiha ce ma ai Masa, Allah ya sa su su gyara.
Muka fito mu ce bara mu dan tasa haske wannan mu wannan magana mu In wannan wawayen suna yi, mu kawai kallo muke.
Kuma a daina a daina a daina tunzura jahilai.
To amma kaman zai zama ba daidai bane kaga wani yana ta hauka, ka ƙi ka dusar da shi, ka ce da shi ga fa'id da aka yi. Akalla dai mutum ko da ya ɗan yi haka sai ya ɗan nutsu. To wannan shine hikimar aka ce bara a ɗan zauna din a ɗan tattauna tare da yan uwa masu albarka akan wannan kadiyya. Da fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya shiryar da mu ta farki madaidaici, ya nuna mana girma da kima ta sunnar manzo Allah sallama, yadda zuciyarmu take cikin marari da ƙaunar manzon Allah.
shiryar da mu, Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ita.
Amin, amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ninka mana ƙaunar manzon Allah, ya makantar da mu da ƙaunarsa daga barin ƙaunar kowa da kowa.
Amin, amin.
Allah tabaraka wa ta'ala kada ya jarrabe mu koda da kwatankwacin kiftawar ido da furta wata kalma ko yin wani aiki wanda zai bayu zuwa ga yin susa ko yakushi ga mafi karanci daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Amin.
Wannan kusan shine a taƙaice.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, akarama.
Sai mun ji kira na biyu insha Allah.
To ba komai, insha Allah.